Bismillahirrahmanirrahim. Triplet, babi na 12. Da yake haka Daddy ke kiransa, a cewar Daddyn, wai idon Michael ɗin na shining like tiger. Shi yasa yake ce masa tiger. "Thank you, Dad," ya faɗa tare da wucewa ya ƙarasa hawa saman. A maimakon ya shiga falon saman, sai ya kauce hanya ya shari kwana ya nufi wajen wata ƙofa wadda daga bakin ƙofar kana iya leƙo falon ƙasa. Ƙofar ya sanya fingerprint nashi na tsakiya. Nan take ƙofar ta buɗe ya shige abinsa. Shi kuma Daddy ya wuce ya sauka falon ƙasa ya nufi wajen sofa sky blue ya zauna tare da kunna news a makekin TV plasma ɗinsu. Kano. Sai 4 p.m. su Jedi suka dawo gida a motar Imran. Sauri-sauri Imran ya sauke su a gida tare da yin sallama da Daddy. Don lokacin Jedi ta yi bacci a jikin Daddy. Sauri-sauri ya juya kan motarsa ya bar gidan don tsoron kar dare ta masa a hanya. Ba shi da amsar da zai ba wa Ammi idan ta tuhume sa akan ina ya je. Wucewa cikin gida Daddy ya yi, kai tsaye bedroom nashi ya wuce. Su Zuwaira na gaida shi amma bai kula su ba saboda bai son amsa magana. Jedi ta tashi daga barcin da take. Saman gadonta da ke bedroom nashi ya kwantar da ita a hankali don kar ta tashi. Sai bayan ya kwantar da ita ya tuna sun manta basket nata a motar Imran. Wucewa ya ajiye jakar kwamfutar sa ya nufi toilet ɗin don yin wanka. Dolar mutuwa. 'Yan sanda mota biyu ne suka shiga wajen. Wannan dajin nan sun samu labarin akwai gidan magicians a wajen. Tun daga ɗan nesa suka kashe motocinsu suka sauka suna tafiya da ƙafa. A hankali a hankali kamar wasu ɓarayi sai sanda suke suna tafiya. Suna addu'ar Allah ya sa nan shine address ɗin da aka basu, kuma Allah ya basu sa'a su samu su tarwatsa wannan gidan, dan an sanar da su waje ne mai haɗari, ga kuma asarar rayuka da ba su ji ba ba su gani ba da ake a wajen. Ana zaluntar bayan Allah a wajen. Sun yi tafiya mai nisan gaske suna yi suna duba map har sun gaji, wasu daga cikinsu suka cire takalman kafarsu suka ci gaba da taka da tafin kafarsu. Daidai wasu bishiyoyin masu tsawo, ga wajen da ɗan duhu saboda cikan ganyen bishiyoyin. Suna shiga wajen sun ɗan fara tafiya kenan suka fara jin wata iriyar gigitacciyar takun sawu da duk inda aka taka sai ƙasa ta ba da dum dum. A guje suka nemi wajen ɓuya, kowa ya yi ta kansa, suka laɓe suna ɗan leƙowa, wasu sun laɓe wajen bayan bishiya, wasu kuma sun shige cikin ciyayi. Suna tsaye sun yi tsuru-tsuru suna jiran su ga wane ne zai bayyano. Ba ƙaramin girgiza suka yi ba ganin Barbushi, ba su taɓa ganin irin wannan halitta mai girma da muni har haka ba. Nan take tsoro ya bayyana a fuskokinsu. Wasu daga cikinsu fitsarin tsoro suka saki a wandonsu, wasu kuma sumiya suka yi a wajen don halittar Barbushi sai mai ƙarfin imani zai iya kallonsa kuma ya sha lafiya. Wani ɗan sandan ma har da kashi ya yi a wando saboda tsoro. Jikinsu sai kyarma yake, ido ya raina fata, sai zufa suke, sun kasa riƙe bindigun hannunsu. Wasu daga cikinsu sai kalmar shahada kawai suke furta a ransu. Shi ma kalmar shahadar ba su iya furta shi daidai, ba don akwai masu ɗauko farkon kalmar shahada su ƙarasa da wata sura ko nasi ko falaki saboda tsoro. Ɗaya daga cikinsu ne ya yi ta maza ya saita Barbushi da bindiga. Hannunsa sai rawa yake, haka ya daure ya danna kunamar bindigar ya harbi Barbushi a saitin hannunsa. Abin da ya ƙara rikita ƙwaƙwalwarsa shine da bullet ɗin ya ji sai ya daki hannun Barbushi ya faɗi ƙasa kamar wanda ya daki ƙarfe. Ihu ɗan sandan da ya yi harbin ya saki saboda tsoratan da bai taɓa ganin inda aka harbi mutum kuma bullet ɗin ta je ta daki jikinsa kuma ta dawo ƙasa ta faɗi kamar ta daki ƙarfe ba. Jin ihun ɗan sandan ya sa Barbushi juyo da idonsa masu kama da wuta daidai saitin inda ya ji ihun. Kasancewar wajen da ɗan duhu baka gani sosai ya sa nan take idon Barbushi ta rikiɗe ta zama kamar torchlight mai hasken gaske. Kai tsaye sai kan ɗan sandan da ya harbe sa hasken idon nasa ya je. A guje ɗan sandan ya fita daga maɓoyarsa yana ƙoƙarin guduwa. Girgiza jiki Barbushi yayi ya fasa ihu mai rikita ƙwaƙwalwa da wannan katuwar muryar tasa, sannan ya zuro harshensa waje. Wata iriyar doguwar harshen nasa ta yi kamar igiya. Yana tsaye a waje ya aika harshen nasa ta cafko masa ɗan sandan nan, ya kawo sa gabansa daga katuwar mummunar hannayensa ya damƙi ɗan sandan nan ya murɗe masa wuya, ji kake ƙaƙƙas ƙaƙƙas wuya ta karye. Nan take rai yayi halinta, ɗan sandan ya mutu. Buɗe mummunar bakinsa duk wari kamar shadda ya jefa ɗan sandan a cikinta. Ga haƙoransa nan zabga-zabga kamar block aka jera masa, ga su da tsini kaifi kamar wuƙa. Nan take ya fara tona ɗan sandan da gabza-gabzan haƙoransa. Kankace mai jinin ɗan sandan ya fara gangarowa daga bakin Barbushi, hancinsa har ta ido. Ihu sauran 'yan sandan da suka rage suka fasa tare da fita a guje suka bazama suna neman ceton ransu. Girgiza jikinsa Barbushi ya yi kafin ya durƙusa a wajen, nan take ya rikide ya zama katuwar maciji mai katon kai kamar faranti. Ihu 'yan sandan nan suke, ba san inda suke takawa ba, guduwa kawai suke, masu kashi a wando suna yi, masu fitsari suna yi. Kwanciya Barbushi da ya rikide ya zama katuwar maciji ya kutsa ta cikin grass da ke wajen ya bi bayan 'yan sandan nan, duk wanda ya kama haɗiye su yake kamar paracetamol. 'Yan sanda 15 ne suka shiga cikin dajin, Barbushi ya cinye uku, yanzu biyar sun sume a wajen da suka fara ganin Barbushi, bakwai kuma suna gudun ceton rai, sai kalmar shahada suke, shi ma kalmar shahadar ba daidai suke faɗi ba saboda tsoro da suke ciki.
Sai da Barbushi ya cinye 'yan sanda biyar daga cikinsu sannan ya ji ya ɗan ƙoshi, sai ya fara kama su yana murɗe musu wuya, idan sun mutu sai ya goya su a bayansa. Har ya gama kashe su duka ba tare da ya lura da biyar ɗin da suka sume a wajen bishiyoyin ba, ya ɗauki gawar waɗanda ya kashe sannan ya rikide ya koma asalin mummunan halittarsa ya wuce ya koma inda ya fito. Su kuma su biyar ɗin suna sume a inda suke. Washington DC, Harvard University. Kamar kullum zaune suke saman kyakkyawan fararen kujerun da ke wajen. Michael yana latsa wayarsa, Johnson na riƙe da drinks shi da Test. Desk kuma na shafa gashin jikin Lucky. Ba su da aiki, kullum in sun zo school sai su zauna su yi ta shaye-shaye suna addabar 'ya'yan mutane. School ɗin ma don dole suke zuwa. Michael bai isa ya ce ba zai zo school ba saboda Romeo zai ɓallasa. Duk wannan iya shegen da suke Romeo bai sani ba, kuma ba wanda ya isa a school ɗin ya tunkari Romeo ya ce zai sanar da shi dan bala'in tsoronsa suke ji. Shi yasa Michael ke yin abin da ya ga dama, kuma dole a masa biyayya ko ana so ko ba a so. Wani lecturer ne ya zo wucewa ta inda suke zaune, bai lura da su a wajen ba, ya zo zai wuce cike da iya shege. John ya ce, "Dr. Simon, kwana biyu baka watsa jini ba kenan, da har zaka zo ka wuce baka gaida mu ba." Kafin Dr. Simon ya yi magana Johnson ya ce, "Copper, punish him." Ihu dakta ya fasa yana faɗin, "I'm sorry, I'm sorry Johnson, please kar ku haɗa ni da waɗannan tashin hankalin." Ya kai ƙarshen magana tare da duka a ƙasa yana kuka. Hannu kawai Michael ya ɗaga masa alamar ya tafi ya ba su waje. A guje Dr. Simon ya miƙe ya bar wajen, shi kuma Copper yana zaune ko motsawa bai yi ba, don dama idan ba Michael ba ne ya ba su umarnin ba sa taɓa yin abu, umarnin Michael kawai suke bi. Rimsha. Kwance Rimsha take a ɗakin su saman katafaren gadonta, ta ja lallausar blanket ɗinta ta rufe daga ƙafa zuwa cikinta, tana sanye da rigar shan iska zuwa gwiwa fari ƙal da shi mai laushi, tana rungume da ƙatuwar teddy ɗinta. Ɗaki ne na alfarma, komai na ɗakin bibbiyu ne, kama daga kan katafaren gadon su, wardrobe, dressing mirror, komai bibbiyu ne, na Rimsha pink color, na Jehan ash color. Toilet ne kawai guda ɗaya. Dressing mirror su cike yake da lotions kala-kala masu kyau da tsada, ga perfumes masu bala'in ƙamshi. Komai a jere tsaf, sai ƙamshin ɗakin ke zubawa. Daga saman dressing mirror glass ne wadda kana iya hango sarakunan gold da abubuwan hannunsu da ke cikin dressing mirror ɗin. Daga cikin drawer mirror kuma akwai fitila mai ba da haske, yana haska sarƙoƙin da abin hannun nasu, sai ya ƙara wa wajen kyau da ɗaukan hankali. Kwance take tana chatting da friends nata a Telegram group nasu na makarantarsu, suna magana akan Prize Giving Day da za su yi a makarantarsu ranar Saturday mai zuwa. Antinsu ta ba su zaɓi akan kayan da za su saka, black and white ko black and blue. Kowa na faɗar ra'ayinsa, ba su yarda akan abu ɗaya ba. Daga ƙarshe ta ce za su yi voting, waɗanda suka fi yawa shi za su ɗauka. Haka aka yi, 'yan team na First Lady Rimsha da 'yan team Miss Assistant Maryam. Abin da ya sa suke kiran Rimsha da First Lady saboda kamar da take da mom. Idan Daddy ya ci zaɓe, mom ce za ta zama First Lady. Shi yasa suke kiran Rimsha da First Lady don kamannin mom. Tun kafin Rimsha ta zaɓa duk suka ce zaɓin First Lady shine nasu, black and white, saboda su ne favorite color ɗinta. Bayan antinsu ta ji zaɓinta shine ta ce kowa ya yi dressing in black and white. Daga ƙarshe ta musu nasiha akan kar su bar karatu, su dinga duba littattafai lokacin hutu, sannan ta ce musu akwai online lesson da za su fara Friday, Saturday and Sunday, su sanar ma iyayensu. Da jin daɗi suka amsa mata da insha Allah za su rinƙa karatun, suka nuna mata farin cikin su akan lesson da za su fara. Anti na sallamar su, Rimsha ta miƙe a guje ta fice a ɗakin nasu rungume da ƙatuwar teddy ɗinta, ta nufi ofis ɗin Daddy da ke falo ɗin ƙasa, wajen da yake zama yana duba muhimman abubuwa. Zaune yake a saman three-seater da ke ofis ɗin yana duba wasu takardu. Da sallama ta shiga ofis ɗin tana mishi kamar wacce kare ya biyo. Dagowa ya yi da sauri ya sauke idanunsa a kanta, ƙara waro ido waje yana faɗin, "My Sima, ki a hankali, don't hurt yourself, I'm about to come and surprise you and then you came." Ya faɗi yana kamo hannunta ya zauna da ita a gefensa. "Daddy, let's go to the shopping now. I want to be the best among everyone." Ta faɗi tana mai da numfashi. Miƙewa Daddy ya ɗauko mata ruwa a fridge ɗin da ke ofis ɗin, ya dawo ya ɗauke ta ya ɗora ta saman cinyarsa, ya buɗe ruwan ya kafa mata a baki. Kaɗan ta sha ta janye bakinta. "Haba mai Siha, you are not a big girl, stop running anyhow like that, it's not proper, kin ji?" Ya faɗi yana shafa curly hair ɗinta da ya gangaro mata har bayanta. Gyaɗa masa kai ta kwantar da kanta a ƙirjinsa tana mai da numfashi tare da jujjuya dara sleepy eyes ɗinta. After some minutes, Jihan ta shiga ofis ɗin, ba ko sallama ta ƙaraso gun Daddy ta zauna a gefensa tare da kwantar da kanta a kafaɗarsa. Hannunsa ya kai shafa lallausan gashin kanta, cikin shagwaɓa ta ce, "Daddy, our party outfit is black and white. Same as ours." Rimsha ta faɗi tana ɗago kanta daga chest ɗin Daddy. "Alright, go and make the list of all you need. We'll go to the shopping later." Ya kai ƙarshen magana tare da rungumar su a jikinsa. Kiss suka manna masa a kumatunsa har suna rige tashi suka fita suna faɗin, "That's why we always love you, Daddy."
Suka faɗi suna ficewa a ɗakin. Murmushi ya yi shi ma yana mai jin ƙaunar yaran nasa har cikin ransa. Ci gaba da duba takardun da yake yi yayi. Kaduna. A yau ne Abi ya kira da dillalai masu sayan filaye da gidaje akan su zo su sai kamfaninsa. Yana tsaye sanye cikin shadda navy blue, kayan sun masa kyau sosai, ɗinkin full jumper. While Irfan na tsaye a gefensa sanye cikin wandon jeans baki da t-shirt blue. Gashin kanan nashi ya sha gyara sosai. Dukansu fuskokinsu babu annuri. Kallo ɗaya zaka musu kasan suna cikin damuwa da tashin hankali. Su kuwa dillalan sai kewaye kamfani suke suna duba. Har zufa Abi yake haɗawa, shi Irfan ma ba a magana don tashin hankalinsa ya fi na Abi yawa, saboda abin ya haɗu masa biyu ne. Na farko, a baya Abi bai da kuɗi yasa umminsu ta gudu ta bar shi. Bayan tafiyarta Allah ya azurta Abi har kamfani ya saya, yanzu kuma wani ya zo ya zalunce sa. Ga zafin ciwon abin da Ummi ta yi wa Abi, ga kuma zafin ciwon abin da ya samu Abi yanzu. Suna tsaye a wajen har dillalai ɗin suka gama kewaye-kewayen da dube-duben su suka dawo wajen su Abin. Shiru Abi ya zuba musu ido yana jiran ya ji nawa za su fara taya masa wajen. Da buɗar bakin ɗaya daga cikin dillalan sai cewa ya, "Mun saya 5 million." Askwane Irfan ya ce cikin tsawa, "What? 5 million fa ka ce? Ai ko wannan filin kawai ya fi ƙarfin 20 million. Kamfani guda mai girman fili plot 15 shine za ku ce 5 million, bayan har da gini a wajen? Ku ji tsoron Allah bayan Allah." Dogon tsaki ɗaya daga cikin dillalan ya ja kafin ya ce, "Kai da kake mana wani lissafin banza da na wofi, mu ina ruwanmu da abubuwan da suka kashe kuka saya? Yanzu dai sayarwa za ku yi. Kuka kira mu, to mu kuma 5 million muka ce za mu saya. Idan ya muku, mu ba ku kuɗin ku cash mu ansa takardu, idan kuma bai muku ba sai mu wuce ku nemi wasu. A zamanin yanzu waye ma yake ta wani fili ko gida? Kowa ta abincin da zai ci wa cikinsa yake. Na rantse muku ba wanda zai sayi wannan kangon 6 million." Ya kai ƙarshen magana cikin faɗa. Kallon Irfan Abi ya ce, "Mu je gefe mu ɗan yi magana." Ba musu Irfan ya wuce, sai wuce yake don yadda suka taya wajen ba ƙaramin ɓata masa da suka yi ba. Fili mai girman gaske haka kuma a cikin garin Kaduna, ba a ƙauye ba, kai wannan ma ai rainin hankali ne. Ƙasa ƙasa da murya Abi ya fara magana don kar dillalan su ji. "Irfan, suna da gaskiya, yanzu ba kowa yake da kuɗin sayen gida ba. Al'umma ta abincin da za su ci suke, don haka mu haƙura da asarar kawai mu sallama masu." Riƙo hannun Abi Irfan yayi ƙasa da murya cikin girmama ya ce, "Abi, wallahi ƙarya suke. Ta haka suke fakewa su ce ba kuɗi, kowa na ta abinci. Sai su kashe wa mutum jiki su sa ya sallama masu kayansa kamar kyauta. Ina da tabbacin suna mutuwar son kamfanin nan. Da haka Abi, ka rabu da su. Idan ba za su ba da 20 miliyan ba, wallahi su bar mana abinmu. Ni zan ɗauki digiri certificate ɗina na je neman aiki. Ai ta Allah ba ta ƙarewa, kuma ai bai kamata bawa ya yanke tsammani daga samun rahaman Ubangiji ba." "Haka ne Irfan. To ni dai zan koma cikin mota na jira ku. Ka yi magana da su ka ji, kaina na ciwo, ba zan iya tsayawa a wajen ba." Ya kai ƙarshen magana tare da wucewa ya bar wajen ya nufi motar Irfan ɗin. Shi kuma Irfan ya koma wajen dillalan a kule ya ce musu, "Za mu yi tunani, idan mun gama za mu neme ku." Ya kai ƙarshen magana tare da juya zai bar wajen. Cikin sauri ɗaya daga cikinsu ya ce, "To mu jira za ku sayar mana ne ko dai?" Irfan ba tare da ya juyo ba ya ce, "Za mu neme ku idan mun gama tunani." Yana kai ƙarshen maganar ba tare da ya jira amsar su ba ya bar wajen. Cikin sauri ya je ya shiga motarsa. Suka zo na shiru shi da Abi har sai da dillalan suka tafi, sannan su Abi ma suka fitar da motar su waje. Irfan ya kashe motar ya fito ya rufe gate ɗin kamfanin ya koma mota suka bar wajen. A taƙaice dai dillalai har kala uku su Abi suka kira, amma duk wanda suka zo tayin wulakanci suke wajen, ba wanda ya taya sama da 7 miliyan a cikin su. Dukansu Irfan ya ki sallama musu, ya ɗauki takardunsa ya fara neman aiki. Kano. Zaune take saman tsakiyar gadon Daddy tana latse-latse a system nashi da ya ajiye saman bedside drawer ya fita.
Sai latsa masa take, bata ma san inda take shiga ba. Da sallama Daddy ya shigo bedroom ɗin. Ganin abin da take masa da system ya sa ya ƙaraso wajen da sauri yana faɗa, "Jelly, me ke min a system kuma? Ke na ce ki cire kaya ina zuwa ina in miki wanka?" Turo baki ta yi kamar biro cikin shagwaɓa ta ce, "Daddy, amma yau tare za mu yi wanka ko?" Waro ido waje yana kallon ta cike da mamaki ya ce, "A'a, ba da ni ba." Kuka ta sa masa tana faɗin, "Daddy, ni gaskiya idan ba da kai ba ni ma ba zan yi wankan ba." Waro ido waje yana kallon ta, ganin da gaske take kukan ga hawaye sun fara bin kuncinta ne yasa yayi ƙasa da murya ya ce, "Mai Jelly, Allah ya hana mutane biyu su shiga toilet." Cikin sauri ta ce, "Daddy, ai to tare muke shiga, ba kai kake min wankan ba, kaga kenan mu biyu muke shiga ai." Ɗaura fuska yayi sosai kafin ya ce, "Ni ai daddyn ki ne, zan iya yi miki wanka amma ba mu yi tare ba, Allah ya hana hakan." Ƙara turo baki sai tana faɗin, "Daddy, ni ma zan iya maka wankan kenan." Saura kaɗan dariya ta kubce masa, amma sai ya danne ya wuce ya nufi toilet yana faɗin, "Ki sauri ki zo na miki wanka, an jima kaɗan sai ya Irfan da shi da ya Imran za su zo." Ya kai ƙarshen magana tare da shiga cikin toilet ɗin yana mamaki wai za ta masa wanka. Ita da ko brush ba ta iya yi wa kanta. Ita kuwa jin Daddy ya ambaci su ya Imran za su zo ne yasa ta miƙe da sauri ta duro ƙasa daga gadon ta shige toilet ɗin da 'yar gudunta tana dariya.
After some minutes, Daddy ya fito ɗauke da ita a saman kafaɗarsa, ya naɗo ta a towel mai laushi, sai murmushi take. Kai tsaye saman chair ɗin gaban mirror ya ɗora ta, tare da ɗauko ƙaramin towel ya goge mata jiki tsaf, sannan ya fara shafa mata lotion nata masu ƙamshi da daɗi da tsada. Bayan ya kammala, ya shafa mata mayukan gashinta masu kyau da tsada, ya gyara mata gashin, ya feshe ta da perfumes masu bala'in kyau da ƙamshi. Sannan ya sauko da ita ƙasa, ya wuce ya nufi drawers sanya kayan su, ya ɗauko mata wani dan ƙareren blouse gown ja mai manya-manyan flowers fari. Daga ta ƙasar rigar, rigar ƙasanta a buɗe yake kamar umbrella, sannan ya haɗo mata da pant, ya dawo bakin gadon. Ba tare da ya mata magana ba ya fara sanya mata pant ɗin. Bayan ya gama, sai ya sanya mata rigar a wuyanta, yana ƙoƙarin sanya mata hannu. Ta yi saurin cirewa tana faɗin, "Daddy, baka sa min abin da na gani a fim matan nan suna sawa ba." Ta yi magana cikin shagwaɓa. Cikin nuna ko in kula ya ce, "Wani abu kenan?" Hannu ta sa saman ƙirjinta tana faɗin, "That thing that looks like ball a ƙirji na ga suke sawa, and then the thing is big." So lokacin Daddy ya gane brassiere take nufi, hakan yasa ya ja dogon tsaki a kula ya ce,
To, a nan za mu dakata, sai idan Allah ya kai mu. Kada ku manta ku danna subscribe, ku yi mana like.